Saboda haka abin da nake so in ce a ‘yan uwa, don Allah kar mu zama masu ruɗewa. Abu na farko cikin mu'amala da abin da ya shafi siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-atir, mu zama masu ladabi, masu ladabi, mu ƙara ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu abubuwa tattauna su, tattauna su yanda ake maganan su. Ni ina mamakin mutane ba su yarda wa kawunansu da iyayensu abin da suke yarda wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban san ko an fahimce ni ba. Ban san ko an gane ni ba. Bai dace ba ma wannan ɗin kanshi nuzulul himma ne. Saukan himma ce ƙwarai da gaske. Shi kanshi wannan misalin wane ne ni, wane ne mahaifina? Ana maganan aljanabu tahir. To amma mafi ƙarancin inda zaka sauko, akwai wasu tattaunawan da ba za ka yadda ka yi shi a cikin mahaifinka ba. Ban san ko an gane ni ba. Akwai wasu sifantawan da ba za ka yadda da shi cikin mahaifinka ba, da mahaifinka za a sa shi a maudu'in wannan tattaunawan, sai ka ji an maka cin fuska. Ban san ko ana fahimta ba. To, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah. Yan uwa dai dan Allah, don Allah, mu zama masu ladabi, masu ladabi a cikin wannan janab. Ba mu da wani abu, ba mu da wani abu. Musulmi ba ya da wani abu. Allah ya saka wa babban malami Ibn Taymiyyah. Yana faɗi, ‘yan uwa da yawa ba su son riƙa faɗin haka. Su yi haƙuri don Allah, su yi haƙuri. Yana faɗi Shehu mu Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Kafi fi ilmi tazkiya, duk da magana yana nan a cikin Al-Mughir ma. Yana cewa cikin yabon wannan babban malami, ya ce babban malami ne da shi yana ɗaukan shi ma cikin manyan sufaye. Ya ce da almajiransa masu jingina kansu da shi za su ga maganganunsa da matsayinsa, za su san abubuwa da yawa a kan shi, da kila sai sun barranta daga shi, kila da za su iya barranta. So ala kulli halin, dukanmu dai mun sani yana faɗi a cikin littafin shi na zararren takobi akan wanda ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sarimul maslulu ala shatimir rasul. Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa kiyaye girman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini, shine musulunci, shine musulunci. To haka uwa mu yi hankali, dan Allah mu yi hankali, mu yi hankali. Duk musulmi ba yadda wani abu kamar sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda a taɓa masa komai, ya yadda a ƙarar masa da komai, amma a ƙyale masa annabi Muhammad, a ƙyale masa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abin da wasu musulmai masu intisabi ga musulunci suke, wallahi azim, wallahi azim, da waɗanda ba musulmai ne suka yi ba, da mun daɗe, da al'umman musulmi sun daɗe da fara ƙone-ƙone da cire kansu. Zo, masu intisabi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsu da junansu, a da'irinsu, maganan da Ko a mafarki, ko a mafarki, ko a mafarki ba za ka kaddara yiwuwan jinsa daga da'irar musulunci ba, yanzu ya zama shine mawdu'ul hiwar. Shi lamarin sayyidina Rasulullah. Allah ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah mu yi takatsantsan. Kuma wanda suke mai da irin wannan abin tattaunawa a social media. Muna yawan maimaita maganan al-Imamu Ahmad akan Al-Harith